Kaga sama wancan.
Assalamu alaikum.
Na gaya ma wani fim da za ka kula ga shi ko in ba za Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Sannu ku.
Ba gane shi ba ne ba wanda nake gaya ma.
An lafiya.
Wa alaikum salam.
Abokina, mu gaisa mana, mu gaisa mana.
Wannan fim din da nake gama.
Dala- Ku saurara mana.
Da za a tura shi.
Abokina, abokina.
Yawwa, a bashiya za ka tura mu. Yawwa, a tura kai daga nan za a fara.
Kana ji ba?
An ce wata dabara na samu. Ka san ana wani sabon series a bashiya.
Ni ma aka nake jin sa ƙwarai kuwa.
Jimana, ku saurara, ku saurara.
Eh.
Akwai wannan fim ɗin.
A tura masu, aka tura ma guda biyar. Sai ka wuni kana kallon ka. Yanzu ka ga da azumin nan, idan aka tura ma fim biyar, za ka wuni kana kallo. Ka ga da magariban nan?
Kwarai kuwa.
Kafin na je na kwanta, za a tura min fina-finai biyar ko 10.
Ai wani ƙaramin ɗan kallo ne ma.
Kana ji ai?
Eh.
Idan aka tura min su, zan shiga in je ne ta kallo na sai na raba dare matuƙa.
Haka.
Kai wani lokacin fa har kusan asuba wallahi.
Ku yanzu 'yan uwa, dan Allah dan Annabi, a wannan yanayi na wannan wata mai albarka, wata mai amfani, wata mai alkhairi, wata wanda ya zo da abubuwa na ban a gani, ku rasa abin da za ku ainihin bauta Ubangiji ku da shi a wannan watan shi kallace kallace. Wannan ba girman ku ba ne, wannan ba mutuncin ku ba ne ba. Wannan wata wata ne mai ɗimbin alkhairi wanda bayan Allah suke ribata da shi. Wata ne wanda Allah subhanahu wataala ya saukar da shi domin shiriya ga bayi, domin a su sami ‘yantuwa daga wuta zuwa ga aljanna. Ko kuma kuna ɓata wannan lokaci domin kallo.
Haka ne aram.
Kallace-kallace wanda ba shi da amfani, in banda ya taimaka da lokacin ku. Haba yan uwa, ku tsoron Allah. Wannan wata, ku sani cewa daga cikin amfanin wannan wata din, Allah subhanahu wataala ya saukar mana ne da shi, kamar yadda yake faɗa cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wannan wata, watan Ramadan, wata ne wanda aka saukar da Alqur'ani a cikin sa ba dan koyo ba sai dan shiryarwa ga mutane da kuma ainihin albarka ga mutane. Ku kuma kun zo kuna ɓata da wajen kallace-kallace, har kuna ba wa karo junan ku labari da irin yadda kuke ɓata lokaci a wajen kallo a wannan wata din. Ina wannan asara ta yi, ina ta yi yawaita yawaita, ba ƙaramin asara ke ba da ɓata lokaci. Ko mu sani cewa wannan lokaci lokaci ne mai tsada wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam karan kansa idan aka ce wannan watan ya zo, shi sake ɗaura ɗamara yake na bautawa Allah subhanahu wataala. Ku kuma manta shi ne wanda aka riga aka yafe masa anashin kurakuransa na abubuwan da ya aikata. Allah subhanahu wataala ya riga ya yafe masa kurakuransa ma wanda inda ya aikata ma an yafe masa. Amma duk da haka manzon tsira sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin sake dage dan yanda yake wajen bautawa Allah subhanahu wataala, ba dan komai sai dan samun yardarsa. Masu sauke Qur'ani sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau wasu har sau 10 ba kafin wannan watan ya kare, ba dan komai dan samun yardan Allah. Ku kuma kun zo kuna ainihin batawa a wajen kallo. Haba yan uwa, wannan ba girman ku ba ne ba, wannan ba shi ba ne abin da musulunci ya tarar da mana a wannan wata din ba. Wannan wata wata ne na kusanci ga Allah. Saboda haka Allah ya taimake mu, da fatan kuma wannan dan takaitaccen bayani da muku Allah ya zai tasiri a cikin rayuwar mu baki ɗaya.
Gaskiya mai caji ma fasa tura mun Qur'ani full da hadisai.